الحديث 35 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تهاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يكذبه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وإرضه. رواه مسلم. An Abi Hurairah, wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: la tahasadu, kar ku rinka yi ma junan ku hasada. Abinda ake nufi da hasada, tamanni zawali ni'matul ghayr, ka rinka gorin ina ma ni'imar da wani ke ciki ta kauta barci, ina ma dukiyar wani ta ragu, jarin sai lalace, ka rinka jin kana goratan haka. Ina ma mukamin da aka bai wa wane ya zo ya rasa shi, ina ma abin da wane mallaka ya rasa. To wannan ita ce hasada. Wannan fa sana'a ce ta Yahudu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Yahudu sun fi kowa sanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da siffofinsa, amma hasada ta hana su imani. Yarifunahu kama yarifuna abna'ahum, amma da gashi ya zo sun ki imani, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Saboda mai hasada, hasadan min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. Da haka ba shi halatta yin hasada. Kai iyakacin kokarinka ka ko ka wanke zuciyarka daga yi wa ƴan uwanka musulmi hasada. Ko da shi mutum na ƙoƙarin yi takara da kai kan waɗansu al'amuran duniya, kai kada kai takara da shi. Yana nufatan ka da sharri, kai yi masa fatan alkhairi. Wannan lalle ne mutum ya kasance ya tarbiyyantar da kansa akan haka. Abu ne mai wahala, amma dole sai ka jajirce kafin ka tarbiyyantar da kanka akan haka. Wala tanajashu, walla ba sai da zan fassara annajisu ba da Hausa, amma abin da su malaman fiqh suke ta'rifin sa, sai ka ce annajisu an yazida fi sil'ati man la yuridu shira'aha taghriran bi ghairihi. Mutum ne a kasuwa dan kore kenan, kana da rumfa kana sayar da jakunkuna, na zo zan sai jaka, muna ciniki, ka ce jaka 200, ni kuma yana cewa naira 80. Kawai sai wani ɗan kore zo ɗauki irin ta irin wannan jakar, sai ce a dalla ka sayar min wannan 150. Ka gani da fara ta yi 80 mai zan ji, sai ni ban san kan kasuwa ba ne ba ke. To wannan wanda ya zo ya haka ɗin shi kuma ya yi ne dama don saboda ni. Ya 150 ƙasar a albarka, to 165 ne na har da ƙara 15 gaba ɗaya, wai dai dole sai ke sai ya zurma na shiga. A yi ta yi da kyar a kar masa 170, bayan ciniki ne na bogi, ba gaskiya ba ne ba, dan kawai ni in kai 170, farashin ta kuma naira 80. To wannan shine annajisu. Tunda kun san annajisu sai ku san wasa fasara kuwa, ni dai ba san fasara shi ba da Hausa. Eh? Yashi? Zure. Eh to gari dai zure din ina ganin. Kada ku yi cinikin zure, shine wala tanajisu ke. Na taba jin wani malami a Kano, wani lecturer a jami'ar Bayero, shi kuma ya ce kar ku yi cinikin ingiza mai kan turuwa aka yi fasa. Launin ƙwararren fassara ne. Wai cinikin ingiza mai kan turuwa. Wannan dai shine annabi su. Haramun ne yin wannan. Haramun ne ka zo ka zama ɗan kore ka taya abu a bisa ga abin da farashinsa bai kai haka ba dan ka rudu wanda ya zo kasuwa zai ciniki. Duk malamai sun yi ittifaƙin haramcinsa. To shine ake cewa to idan wani ya zo ya yi kora irin wannan, ya ce abu naira 180 bayan 80 ake sayarwa, ni kuma na rudu na saya, shin wannan cinikin ya yiwu ko bai yiwu ba? Maganganu guda biyu, waɗansu suka ce ya yi, waɗansu suka ce bai yiwu ba. Mafi ingancin magana cinikin ya yiwu.
Dan shi wanda ya yi wannan tayin ai ba da shi muka yi ciniki ba. Shi ne dai abin da Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i suka ce, amma idan daga baya ka gane cewa wancan dan koran wannan ne, to kana da dama ka zo ka ce ka mayar, baka so a baka kuɗin ka, kuma dole ya baka. Eh, shine kana da khiyar. In kuma ka ce shikenan kai ka hakura, kana son abun haka wurin ka kai kimar ta kai ba komai, kila kana da kuɗi da wakila ka karɓo kuɗin kwangila wani abu makamancin haka, kana da nauyi aljihunka, shikenan ka ce ba komai, Allah karim, to shikenan ya halatta. Amma in ka ce lalle sai an biya ka, Imam Malik ce wallahi a baka kayan ka. A baka kayan ka, kana da damar wannan.
Wallahi shi wannan mai kayan nan da yake ya san haramu ya yi haka, kuma bai san cewa bai zama haramu ba gare shi wannan abu da zai.
Aikin da aka yi da shi haramci ne, amma bai bata kasuwancin ba. Bai bata kasuwancin ba. Yanzu da a ce babu wannan dan koran, haka kawai ka zo zaka sai zakka, sai nace naira 200 nake sayarwa, aka yi ta yi, ka zo ka saya 180, alhali kuma a kasuwa din ma wani lokacin ana sayar da ita 80 ko 90, ya halatta. Ba a iyakar cewa ɗan kasuwa riba. Ba lallai ba ne ba dan na so wannan in ba shi farashi iri ɗaya in ce dole arba'un hadis gashi kowa zai saya dole 15. Ina da dama in ce kawai farashin sa a rufe yake, idan wani ya zo in sayar masa naira 8, wani ya zo in sayar masa 15, bai san kasuwa ba, wani ya zo in sayar masa 20, wani ya zo mai naci in sayar masa naira 7 ko 7 da kobo 50. Ya halatta. Ba a iyakan cewa ɗan kasuwa riba. Ba a yin price control a ka'idan addinin musulunci. Ka'idar wannan dama ba musulunci ba ne ba, price control ba ka'idar musulunci ne. Saboda idan ka kayyade masa kayan zai iya zuwa ya kasance ya ɗagu, idan ya sayar da wannan baya da kuɗin da zai so wancan. Zai iya zuwa kuma ya zanto ya yi ƙasa, ya zanto ka cuci mai sai. Don haka ka bari yadda kasuwa take kullum tana canjawa daga yau zuwa gobe zuwa jibi, ta tafi a haka. Sai dai abin da aka ce, ya ku 'yan kasuwa, duk da ba a ce an iyakance muku riba ba, ku sassauta wajen riba, ku haƙura da ƙaramar riba dan Allah ya sanya albarka a ciki, dan kar ku tursasa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ku bambance tsakanin abin da yake dole rayuwa kamar gero, masara, wake, gyada, alkama, abin da yake abinci ne da abin da yake ado ne, kayan ado ne, agogo, shadda, wannan su ta tsadar su mana. Dole sai da agogo za a rayu, dole sai da shadda. Wala tabagadu. Abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce kar ku zanto masu kiyayya da juna. Al-bughdu shine ka ji kana fushi da wani, shi ma yana fushi da kai, to wannan ma ba a so. In abin fushin ya faru, to a yi ƙoƙari a lallashi zuciya don ta hakura. Wala tadabaru. At-tadabur daga lafazin ad-dubur ne, kar ku jujjuyawa junanku baya. Shine waɗansu suka fassara shi da cewa at-tadabur ma'anansa al-musaramatu wal muhajara, kada ku kaurace wa juna, kar ku yanke mu'amala da juna. In dai an fara mu'amala, kar a yanke, a ci gaba. Sai dai in an riga an cuce ka ne, to ka ce idan aka zo za a sake mun matakin, sai ka ce a'a, ai nan ka cuce ne, ba za mu yadda ba. Sallah dai ma ya tare, ma ya azumi tare, komai ma ya tare, amma dai ba za mu yadda ba wuri kaza. Sai ka bi ka'idan Umar dan Khattab, ya ce lastu bil khabbi wal khabbu yaqda'uni. Yace ni ba mai yaudari ba ne ba, amma duk yadda mai yaudari kai wayo ko ba zan ƙyale bai yaudare ni. Ba zan yaudare ka ba, amma kai ma kar ka yaudare ni. Har annabi ke cewa idan ka zo ciniki ka ce la qalaba, ka ce ka ji tsoron Allah, dan Allah kar ka yaudare ni. Ya halatta ka faɗa dan kasuwa haka. Kana shigowa zan fasa kafin ka barce, ka ji tsoron Allah, dan Allah kar ka yaudare ni. Sai a ci gaba da kasuwanci. Gaskiya da gaskiya ke da. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd. Kada sashin ku yayi ciniki akan sashin dan uwansa. Me ake nufi da wannan? Idan mu biyu duk muna da haja ta kasuwanci da muke sayarwa, kwastoma ya shigo rumfata, muna saye muna cinikayya, na sa masa suna yana ta yi, ban bayar da sallami ba, ana ta yi. Bai halatta ba ka zo ka janye kwastoman nan ka ce zo zan sayar maka kasa da yadda ya baka farashi, bai halatta ba. Shine wala bi ba'dukum ala bai'i ba'd. Haka kuma ɓangare na biyu, idan ni saye nake yi a wani wuri, na zo ina sayan kaya, an sa mun Suna ina ta yi bai halatta ba kuma wani ya shigo shi ma ya ce zai sai wannan kayan har sai in na bari ba a daidaita da ni ba. Yadda shi dan kasuwa kar su yi hamayya shi da dan kasuwa dan uwansa wajen karɓan kwastoma ko in dai dan uwanka ya fara karɓar shi ka ƙyale har sai in bata kaya ba sai ka kirawo shi ka zo kai kuma ku ci gaba yadda ta kaya a yi. Amma ana cikin yi ba za ka je ba. Ina fatan kun fahimta. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayin Allah ƴan uwan juna. Al-muslimi aqul muslim, lalle musulmi dan uwan musulmi ne. La yazlimuhu, kada ya zalunce shi, wala yakzibuhu, kada ya yi masa ƙarya, wala yakhzuluhu, kada ya kunyatar da shi yake taimakonsa. In ya nemi taimakonka taimaka masa. Wala yahqiruhu, kada ya wulakantar da shi dan talaka ne ko mai ƙaramin matsayi ne ya ɗauke shi ba a bakacin komai ba, a'a ya ba shi matsayinsa da ya dace da shi. Wanda wato kenan babu tabakiya a cikin musulunci, rarraba mutane. Akwai dai matsayi kan da Aisha take cewa an umarce mu kowane mutum mu sauke shi a matsayinsa, amma kowanne an ba shi matsayinsa ba yana nufin kuma a wulakantar da wani ba ne ba, a'a amma dai matsayin wani daban, matsayin wani daban, wannan a musulunci an san da wannan. Aisha take cewa an umarce mu ajiye mutane a matsayinsu, tun daga annabi na zaune sai yana Abubakar ya shigo, annabi bai gyara zamansa ba. Umar ya shigo, annabi bai gyara zamansa ba. Usman na shigowa sai annabi ya tashi ya gyara zamansa, ya rufe fuskar, ya rufe kaurinsa kafin Usman ya shigo. Aisha ta ce ga Abubakar ya shigo, ga Umar ya shigo, duk baka yi haka ba sai lokacin da Usman zai shigo ya ce yo ba zan ji kunyan mutumin da mala'iku ma ke jin kunyarsa ba. Mala'iku a sama suna jin kunyarsa, ni kuma ba zan ji kunyarsa ba, sai in bar kaurina a buɗe a gabansa. Bayan ko ya bar kaurinsa a gaban Abubakar, ya bar kaurinsa a buɗe gaban Umar, amma da Usman ya zo rufe, kaga ya bambanta kenan ko. Kowanne matsayinsa an bashi. Ta iya yiwa a wannan babin ka fifita wannan, a wannan babin ka fifita wannan, a wannan babin wannan ya fi wannan, a wannan babin wannan ya fi wannan, wannan duk akwai shi a musulunci. Da aka zo kiran sallah, aka yi mafarkin an ga kiran sallah, annabi ya yadda a yi kiran sallah, ya fi ba wanda annabi ke so irin Abubakar cikin sahabbansa ko, amma ya kira ya ce je kai ladanci, sai ya ce a sanar da Bilalu don ya fi ku murya. Aka kirawo Bilalu aka sanar da shi, ya ce je kai kiran sallah, ya ƙyale Abubakar, ya ƙyale Umar din. Duk da ya san kiran sallah yana da falala, dan ya ce da kun sallah dan da ke cikin kiran sallah da sahun gaba, da ba za ku yadda ba kullum wani ya rinka zama sahun gaba sai an yi ƙuri'a. Yau wannan ya samu, gobe wancan ya samu, jibi wancan ya samu, haka kiran sallah ba. Amma duk da haka bai ba wa Abubakar kiran sallah nan ba, bai ba wa Umar ba, bai bar Usman, sai ba wa sai bar wa Bilal. To kowane nan ba ana sa shi a lokacin da ya dace, a lokaci kaza. Wani a nan babin wannan ya fi wannan, a wannan babin wannan. Da aka zo limanci annabi ba da lafiya, sai aka ce wa zai wa mutane limanci? Abubakar. Ba kira sauran ba kuma. Ya fi su a wannan fagen. Don haka wato sanya mutane a ajujuwansu ta fuskar mu'amala wannan wajibi ne. Kar ma ka ce za ka haɗa su gaba ɗaya haka, in kai haka kama kanka baka yi adalci ba. Yadda Allah ma bai ajiye su ba wuri guda, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Amma wulakantar da dan adam dan cewa shi talaka ne, to shine ba ya fi halatta ba. Ka ɗauke shi ba a bakanin komai ba, ka rena masa, ka rinka masa kallon hadarin kaji, wannan shine bai halatta ba. At-taqwa ha huna, annabi sai at-taqwa a nan take. Wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat, yana nuna kirjinsa har wato ainihin so uku, yana cewa as-sadra at-taqwa ha huna. Bi hasabi imri'in min ash-sharri, ya ce ya ishi mutun sharri an yi hakira sahul muslim, ya rinka tozaltar da dan uwansa musulmi. Wannan sharri na ƙarshe kenan. Dan uwanka musulmi kawai dan talaucin sa ko dan ƙaramin ma'aikaci ne ko dan dan makaranta ne ka ɗauka ba komai ba ne ba. Kamar da dan su malaman makaranta a jami'o'i sai su ɗauka kawai tun da kai student ne ko gemun ka na jan kasa shirme ne kai, tun da kai ɗalibi ne, ba ka da kima, ba ka da daraja a wurin su. Waɗansu ko masu arziki, yaron gida ko direba ko mai baiwa ciyawa ruwa, shi kuma sai a ɗauka ba kowa ba ne ba, shi sha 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 ne shi tun da dai mai baiwa ciyawa ruwa ne. Wannan duk bai halatta ba. Dole ne ya kasance mutum matuƙar musulmi ne, musuluncin nan ya belinsa akan al'amura. In kuɗinsa ba su kai ba, kalmar shahada ai ta wadatar, me kake buƙata kuma ya maka? Tun da ya kalmar shahada sai ka bashi matsayi, ka gan shi da kima a idanka. Kullul muslimi alal muslimi, kowane musulmi game da musulmi dan uwansa, haramun damuhu, Haramun ne ya zubar da jinin musulmi dan uwansa, wa maluhu, ko ya cinye dukiyarsa, wa irduhu, ko ya zubar da mutuncinsa. Shine ko ka zage shi, ko ka lance shi, ko ka jefe shi da laifin da baya da shi, ka gina bisa ga zato haka kawai, to wannan duk bai halatta ba. To ina ganin lokaci ya riga ya ja, saboda haka sai mu dakata a nan gurin. Amma gobe dai kai idan Allah ya kai mu, za mu falle a guje har zuwa ƙarshen littafin insha Allah. Dan saboda jibi insha Allah zan yi tafiya kafin in sake dawowa bi iznihi ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.